Ba mu shawara ƴan uwa, lallai lallai mu dage da dafa'i, mu dage da dafa'i. Duk abin da aka ba da na dafa'i muna magana, kuma dafa'i wato jiki ne wanda yake mai gaɓoɓi. Jiki ne mai gaɓoɓi, ma'ana sai an yi abubuwa da yawa da yawa. Wani toshewar ƙofofin samu da ƙofofin arziki na mutum da yawansu, hakan yana faruwa ne sakamakon ƙarancin dafa'i. Ƙarancin dafa'i yakan haifar da wato toshewar ƙofofin samu da komawa baya da lalacewar harkoki da shauransu. Saboda haka ƴan uwa, a daina wasa da dafa'i. Wanda suke bin mu a wannan channel a tsawon lokaci, wanda suka jarraba abubuwan da muka faɗa, suna ganin abubuwa na mamakai iri daban-daban. Sai dai idan ban buɗe waya ba, amma in dai zan buɗe waya, insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ji wato fata na alkhairi da addu'o'i na godiya da shauransu akan yadda mutane suka fahimci abubuwa. To in ma ba haka ba, ka dinga bin comment section na ayyuka da ake badawa, hakan zai ƙara maka ƙaimi kaga yadda mutane suke ta abubuwa na alkhairi da jin daɗi. Ba mu da wani abu da za mu kama a wannan lokacin ka samu hutu, ka samu nutsuwa kamar irin waɗannan ayyuka. Alƙur'ani cike yake da sirrika, cike yake da abubuwa iya wanda Allah ya buɗa maka. Wani duk abin da ka sani na sirri na Alƙur'ani, to abin da ka sani gaba ɗaya bai kai ɗaya bisa miliyan ɗin abin da ya sani ba. Shi ma ɗin da ya san miliyan ɗin, to shi ma bai kai ɗaya bisa biliyan ɗin wani abu wanda ya sani ba. Saboda shi kalmomin Allah ba su ƙarewa kuma ba a iyakance musu. Don haka ina ba da ƙara ba mu shawara ƴan uwa, lallai lallai mu dage da dafa'i, mu dage da dafa'i. Duk abin da aka ba da na dafa'i muna magana, kuma dafa'i wato jiki ne wanda yake mai gaɓoɓi. Jiki ne mai gaɓoɓi, ma'ana sai an yi abubuwa da yawa. Ba zai yiwu ka ɗau abu ɗaya kawai ka bari ba. Kayi azkar, kayi rubutu ka sha, kayi hayaƙi ka turara, kayi wanka. To da muke faɗan haka kuma sai mu zo muna ba da abubuwan da mutum ɗin in yayi zai wato ma'ana dafa'in sha, dafa'in ci, duk muna badawa dan ma kada ya zama kamar wani talla ne ake. A'a, kawai za a zo a baka, kai ma ka je kayi. Duka dace muke nema gurin Allah, Allah ya dacar da mu. To wannan ga wani aiki nan da za a yi shi, garkuwa ce mai mugun ƙarfi. Yawwa, da ka yi shi, in dai shine wasu abubuwa ne suka tsare maka samun ka, harkokinka suka kana yi, in Allah ya yarda za ka ga al'amura sun fara daidaituwa, sun fara gyaruwa, ko rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda ake yi, ana rubuta Suratul Falaq. Suratul Falaq ake rubutawa ƙafa 7777. Wannan a da abu ne mai wahala rubuta Suratul Falaq 7770, amma a yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe. Yawwa, yanzun nan a cikin kwana 2 sai a rubuce ta a takarda kuma ma. Sadaka ana rubuta 7777. Sai kuma ita Suratul Nasi, ita ma sai a rubuta ta 7777. Me za a yi? Sha za a dinga yi ana wanka. Idan ka wanke gaba ɗaya, sai ka wanke da ruwa mai yawa. Kullum sai ka sha ka shafe jiki, kullum ka sha ka shafa jiki, kullum ka sha ka shafa jiki. Za ka sha mamaki. Allah ya dacar da mu. Wassalam.